Akwai 'yan comment da suna ce min Bebo Roba, bana son sunan nan wallahi, bana jin daɗi. Ina roƙon su da su daina. Sannan akwai wani jarumi a Bollywood ana ce mai Salman Khan. To ina supporting ɗin shi sosai. Kuma na ji labarin cewa bai taɓa aure ba a kwanakin baya kusan shekara 56. So ana cewa ko aljana ce ta aure shi. Na ce to ko dai ni ce matar, dan ni na so na aure shi ne fa. Sunana Maryam Yushau Aliyu, wadda aka fi kira da Maryam Hindustan.
Me tarihinki a taƙaice?
Eh to, an haife ni a Kano, na tashi a Kano, na yi makaranta a Kano.
Yaushe kika shiga Kannywood?
Eh to, lokacin baya ne da ya wuce.
Me ya faru kika shiga?
Eh kawai da na ji ina so ne, kuma daga baya bayan na fara kuma kawai sai na watsar.
Wani fim ne wanda kika fi shuhura a kansa?
Malamin Mata.
Eh, a me kika fito?
Na fito ne a Yarinyar Mai Sana'a.
Wane scene ne kika fi ɗaukar hankalinki a ciki?
Eh, akwai wani scene ɗin da yake ce min sauran kwana 3 na mutu. Shi ne.
Ya kika yi a lokacin?
Eh, a lokacin bayan dai abin ya fito ana ta tsokana na har a TikTok ana min comment ana aka dame ni sauran kwana 3 na mutu waye waye. So sai na ɗauka kar a je fa kwana 3 na je na mutu, yanda mutane suka yi ca akan abun. Shi ne kawai.
Zan so ki gwada mana yadda aka yi wannan scene.
Gaskiya na manta saboda an kwana biyu.
Wani saƙo kike samu daga mabiya?
Eh to, akwai saƙonni kala kala dai ga su nan, wasu na mutunci wasu na rashin mutunci. Ka san ɗan adam ba a iya masa.
Kamar akan menene kika fi samun saƙon da wasu ke suka ki?
Eh to, ni dai gaskiya ba a fiye suka na ba, amma ya danganta da bidiyon da na yi. Akwai bidiyon da mutum in yayi ya san yes dole za a yi magana a kai. Ka gane?
Nyallumi jam giɗam mima nyalluki jam.
Akwai bidiyon da mutum yayi ya san dole za a yi wasu za su ji haushin abun, wasu kuma za su ji daɗin abun, to dama haka ne.
Nyallunde yunkurande kosam ɗume tainata ɗam. Soyande gonga fainata.
Amma wasu na cewa kamar wai duk wadda ta shigo Kannywood sai an mata kantawaye.
Gaskiya ba ni da masaniya akan hakan.
Shin baki gamu da wani ya miki irin 'yan tare-tare ba a lokacin shigowa?
Ni dai ban gamu da wani ba, amma ban sani ba ko wasu sun haɗu da hakan. Ni tunda ban haɗu da shi ba, ba zan tabbatar ba.
Wane ƙalubale kika fuskanta amma?
Eh to, ni gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale sosai ba. Shi ne kawai.
Me kike son cimmawa a Kannywood?
Eh to, ina so na zama babbar jaruma duk da sabgan ma ba sosai nake yi ba.
Me Maryam take yi a bayan fage?
Kamar?
Wata za ki ga tana saida atamfa, wata kuma tana aiki, wata tana kaza. Ita Maryam me take yi?
Eh, ina business ɗin takalma da dogayen riguna haka dai kayayyaki na 'yan mata.
Amma nan gaba kina da burin ki ga cewa bayan jaruma ke ma kina shirya naki fim ɗin ko ya kin fi so ki tsaya a jaruma?
Ina da wannan burin.
To misali, a wasu na zargin cewa wai ku 'yan mata na Kannywood nan da nan da kun shigo sai aga kun yi kuɗi kun bar maza da suka jima a masana'antar nan. Ya kuke jin da masu wannan zargin?
To ai ya danganta, komai nufi ne na Ubangiji. Shi ne kawai.
Kenan su mata sun fi kama hanyar da za su samu kuɗi kenan.
Mm-mm. Rabonka ai baya wuce ka. Rabon kwaɗo baya hawa sama. Duk abin da ka ga wata ta shigo ta samu rabonta ne.
Amma wasu na zargin 'yan masana'antar ku kamar wai kuna taka muhimmiyar rawa wajen ɓata tarbiyyar malam Bahaushe. Shin kina ganin akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan zargin?
Ai tarbiyya daga gida take farawa. Duk mutumin da bai da tarbiyya bai da tarbiyya kawai. Ba yanda za a yi wani kawai rana tsaka da haƙoranka 30 a ce zai ɓata maka tarbiyya. Ba zai yiwu ba.
To shin fina-finan da kuke yi na gyaran tarbiyya ne ko na nishaɗi ne ko ya a wane ma'auni kuke ganin za a sanya Kannywood?
Ni ina yin abuna fa don nishaɗi ba wai don gyaran tarbiyya ko wani abu ba.
In dai zan yi, ina yi ne kawai nishaɗi.
To amma a bayan fage da yawa wasu sun san Maryam tun gabanin shigar ki Kannywood. Maryam ta yi fice a fagen abin da ya shafi harkar Indiya, ban san ya kuke kiranta ba.
Bollywood.
To zan so ki yi wa masu kallo fashin baƙi akan wannan harkar, wataƙila wasu tuno ki ko sun ji labarin ki ko a da fans ɗinki ne ba san cewa ke ce kika canza salo kika dawo harkar Kannywood ba.
Eh to, da farko ni na kasance ina son Indiya sosai, ina kallon Indian film, shi yasa nake supporting nasu har na shiga ƙungiyar. Sannan akwai wani jarumi a Bollywood ana ce mai Salman Khan. To ina supporting ɗin shi sosai, kuma na ji labarin cewa bai taɓa aure ba a kwanakin baya kusan shekara 56. So ana cewa ko aljana ce ta aure shi. Na ce to ko dai ni ce matar, dan ni na so na aure shi ne fa. To kuma sai daga baya aka ce wa ya auri Sonakshi. Sai na ce to maybe
Wace irin soyayya ce kika nuna masa a waɗannan shekarun?
Na so na aure shi ne.
Eh, ta yaya?
Eh to kawai haka.
Za ki iya tuna wani abubuwa da kuka yi a lokacin kamar na wasanninku da muhawara da aka riƙa bugawa a kai?
Eh to gaskiya an kwana biyu ba zan iya tunawa ba don na watsar.
Kin ɗan koyi Indiyancin sanadin hakan ko kuwa?
Eh to maybe.
To yanzu muka ce ko menene ki faɗa mana da Indiyanci, me za ki ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. आप सबको मेरी तरफ से Eid Mubarak. Mubarak ho.
Wai me kenan kika ce?
Na ce ina taya jama'a murnan babbar sallah da aka yi.
Wace waƙar za ki iya rera mana da ta Indiyanci?
Ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda ni ba mawaƙiya ba.
Amma an ce kin iya rawar Indiya fa.
Ni ban iya rawa ba.
Sai me kika iya?
Kallo.
A lokacin da kuke nuna wannan soyayya ga su 'yan Indiyan nan, kin taɓa yin kuka saboda nuna ƙauna a gare su?
Gaskiya ban taɓa yin kuka ba.
Amma kin taɓa shiga damuwa saboda yadda yake ƙaunar su?
Eh to akwai fim ɗin da in ka kalla mai taɓa zuciya, dole in dai kana da imani a ranka baka san lokacin ma da za ka yi kuka ba, saboda za ka ɗauka gaske ne, musamman in abin tausayi ya faru.
To a lokacin kamar gida biyu ne, wasu ku masoyan Salman Khan, akwai kuma masoyan Shah Rukh Khan ne. Ya alaƙa take kasancewa a tsakaninku?
Eh, akwai alaƙa kyakkyawa, amma dai kaman muna tsokanan su, musamman ni ina ce musu Shah Rukh Khan bai iya fim ba, so suna jin haushi.
An ce kun sha raba gari, an yi gaba kamar Annabi da Kafiri a wannan lokaci. Me za ki iya tunawa?
Ni gaskiya ban da ni a ciki.
Shin Maryam tana da tsayi?
Hmm?
Kina da tsayi?
Eh, ina da shi.
Magana ta je gaban iyaye?
Tana neman zuwa.
Yanzu ɗumbin masoyanki, idan wani ya ga yana da muradi, shin ƙofa a buɗe take ko kuma kin rufe?
A'a, na riga na rufe. Ina da saurayina.
Kenan kin kori masu buƙata.
No, ba wai na kore su ba ne. Ina musu fatan alkhairi.
Amma shin idan Allah ya kika yi aure, za ki ci gaba da damawa a masana'antar Kannywood ko kuma kin sallame ta kenan?
Ba ni da ra'ayin haka. In an yi aure kuma za a zauna zaman ibada.
Yanzu an san ki a dandalin TikTok. Me yake wallafawa a wannan dandali?
Haka ne. Eh to ina hawa waƙoƙi ko kuma ina yin magana, in na ga ina so in faɗi wani abu ina faɗa, ko in wani abun ya taso in na ga ina da ra'ayina nima da zan tofa, ina tofawa.
Akwai ƙalubale da kika fuskanta kasancewar za a ce ga shi kin haɗa abubuwa da yawa, kina kasuwanci, kina TikTok, kina fim, kina kaza, ya kike iya haɗa abubuwan waje?
Ba wani ƙalubale da nake fuskanta tunda shi TikTok ba wai kullum mutum zai yi ba. Kawai in ya ɗan ware mintuna yayi bidiyo ɗin shi zai iya posting. Dan ni wani lokacin ma ina yin videos da yawa sai ina posting da biyu-biyu ko uku-uku, sai mutum ya zata kaman kullum ne nake yi. Ba kullum ba ne.
Lokacin ƙuruciya akwai wata soyayya da kika yi wadda ta tsaya miki a zuciya kike tunawa har yanzu?
Ba zan iya tunawa ba.
Kwana-kwanan nan wani abu ya ɗauki hankali a TikTok. Wasu na tsokanar cewa wai wasu na yin ciko. Ke me ra'ayinki akan wannan?
Eh, da gaske ne, ba wai ƙarya ta yi ba. Da gaske suna idan na fito na yi bidiyo ma na ce eh da gaske ne, ba wani buƙatan a zo a tada jijiyoyin wuya a ce ba haka ba. Ko ciko posto ko a ce ba a yi. In mutum baya yi ba rami, ba abin da zai kawo rami.
Amma me yasa ake yin wannan cikon?
Ban san me yasa suke yi ba.
Maybe suna so su ja hankalin samari ko wani abu mai kama da haka. Amma ban sani ba.
Wace shawara za ki ba masu yin ciko?
Eh to su daina, in kuma suna ganin za su ci gaba ra'ayinsu ne, ni bani da matsala da hakan.
Me yake ci miki tuwo a ƙwarya a TikTok?
Eh.
Me yasa suke faɗa miki?
Ban san me yasa ba. Sannan kuma akwai bidiyo da na yi na kare Aisha Humaira. Mutane suna ta ce min ko maula nake mata ko kuma waye waye. Ina son gaya musu cewa su kalle ni sama da ƙasa, sun san ban yi kama da 'yar maula ba. So kawai ina yi ne saboda mutuntaka kuma saboda tana da mutunci, in aka yi mu ma muka yi abu ba daidai ba tana ce mana kar mu yi kaza, kar mu yi kaza. Shi yasa. Shi ne kawai.